Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, da fatan muna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Ya sallah? Fatan mun yi sallah lafiya. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu kuma ya sa mana a mizani. Ya hutu? Ana nan ana hutun sallah kwana 2, kar a ji mu shiru. Ba mu saka signal sosai a sauran gidaje. So alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, insha Allahu za mu je mu mai da hankali akan abin da ya shafi VIP ɗinmu, saboda 'yan uwa da suka yi mana payment su dinga samun update ɗinmu lokaci bayan lokaci. So wannan kenan, kar ku ji mu shiru, muna can cikin VIP muna fafatawa, muna baza wuta. Wanda yake alhamdulillah kuma muna samun alkhairi 100%, masha Allah. So zan nuna mana a trade ɗinmu daga ranar Monday, which is last week, zuwa yau insha Allahu ta'ala. Ku ga irin result ɗin da muka fitar kuma muka samu cikin yadda Allah. So ga shi nan ina ta scrolling, ina ta scrolling, ina ta scrolling. So za mu zo har zuwa Monday insha Allahu ta'ala. Sai mu nuna ma 'yan uwa abin da muka yi zuwa Monday. So Sunday ga shi nan zan taho. So masha Allah, okay. So ga Monday, an gane ko? So ga Monday. Okay, Sunday yauwa. So ga Monday, daga Monday nake so mu fara. Ga wannan token ɗin mai suna, ya yake da suna Jof. So alhamdulillah, ina ga nawa muka shige shi ne. Okay, gashi mun shige shi 12K kamar yadda kuke gani. Kun gani Monday. So ina so in sa mana daidai Monday ne. Sorry. So which is last week, an gane ko? Gashi nan. Kun gani? So gashi mun shiga wannan token ɗin mai suna Job. Mun shige shi 12K. So ya kai abin da ake ce ma 90K, which is ya mana 8x, alhamdulillah. Ga wannan Myromint wanda yake har yanzu bai yi bonding ba, muna nan muna jiran shi. So yana inda yake. So a guda ɗaya kenan mun fitar da 8x, alhamdulillah. So ga wannan token da ake ce ma Salary, mun shige shi 11K. So bari mu scrolling nan. Telegram channel ɗinmu ne da na ce mutane su je su joining domin samun signal free. An gane ko? So kun ga wanda yake free zai jira. Duk sanda ya samu ya hau, wanda kuma yake VIP, so kullum insha Allahu ɗaya biyu za a dinga jefa mashi signal wanda zai samu ya yi masa ta yau da gobe. Allah ya ci gaba da dafa mana. So a token guda ɗaya kenan. Ga na biyu Salary nan ya mana 50%. So ga Nano wanda na ce a riƙe shi, insha Allahu za mu samu 10x. Shi ma bai yi bonding ba, yana nan. So muna jiran shi. So ga Salary nan ya kai 20K, which is 100%. So ga wannan token ɗin mai suna Prozuma, mun shige shi 55. So ga shi nan ya zo ya kai 79, which is ya mana 50%, alhamdulillah. Muna da token guda uku wanda suka yi successful, guda biyu suna loading. So ga chat, an gane ko? Chat coin mun shige shi a 10K, gashi ya zo ya kai 30K, which is 300%, 3x, alhamdulillah. So ga wannan token da ake ce ma Trust Liberty, mun shige shi 200K, ya zo ya dip ya dawo 76K market cap, wanda yake na ce a je a yi masa DCA, an gane ko? So bayan DCA gashi ya fara fitar da result har ya mana 100%. An gane ko? Nan gashi ya zo 150, which is very good. So ga wannan token ɗin da ake ce ma Gift, mun shige shi 180. I think presently yana nawa ne ma yanzu a kasuwa? Bari na duba ta dai screener. Kamar ɗazu na gan shi. So shi dama long trade ne, so ba sabon token ba ne, yana 120. Ya mana, okay, yana 130. Ya mana minus 30%, which is za mu jira kayanmu. Insha Allahu mu samu alkhairi. Mun yi successful trade guda biyar kenan a sama. So ga guda uku suna loading. So nan wani ɗan uwa ne shi ma da yake cikin VIP ɗinmu, irin testimony da ya tura, bari mu buɗe voice ɗin shi. Wannan voice ɗina ne a sama. So bari mu ji.
Assalamu alaikum warahmatullah. Magana wannan shine wallet na shiga trade na VIP da $20. To alhamdulillah, wallet na yana reading almost 90 something. A zahiri kenan, in a baɗini ne kuma da kunne nake holding. Wallet na zai reading more than $200.
So gaskiya alhamdulillah, ni ina sayan more of coin da ke cewa holding a holding. Ka ko jiya coin nan na Punch na sayi shi na kusan $20 na holding ɗin shi, amma jiya da tashi ya kai 2M ɗin nan lokacin da ka sanya wannan na kasa short na 2M ɗin nan. Da na gani ya bani kusan riban ya manta times 2.
To masha Allah, wannan kun ji daga gare shi, ɗaya daga cikin ɗan VIP ɗinmu.
So na cire
So irin alkhairai da ya samu. So alhamdulillah, ga wannan token ɗin hallau na ƙara dawo da shi bayan ya ƙara dip, na ce a je a siya. So yana 46K market cap, an gane ko? So ga wannan token ɗin shi ma Aliens Golf, mun shige shi a 129. So ga shi tun anan ya kai 2 point something, which is alhamdulillah, ga shi ya kai 3 point something, 300 point something. So masha Allah, ga wannan da muka shige shi a 40K, yanzu ya zo 110K, ya kusa 3x. So ga wannan token ɗin. Mun shige shi a nawa ne muka shige shi? 39K ko? So ya yi ƙasa, na zo na ce a siya a bar shi, an gane ko? So ya yi ƙasa sosai, ya dawo 10K, which is za mu sa shi a mun yi loss. Kun ga muna da loss guda ɗaya, muna da pending match guda uku. So muna loss, an gane ko? So ba wani trader da zai zo ya ce maka bai yin loss, sai dai kawai ta winning, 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 winning. A'a, duk wani business ana yin loss. Sai dai ana so dama samun ka yafi loss ɗinka yawa. Wanda yake alhamdulillah kuma muna tafiya da tsari kamar yadda kuka sani da risk management. Idan loss ya zo zamuyi, sannan muna amfani da risk management, muna shiga kasuwa da 5%, 10% da capital ɗinmu. Wanda yake kan mi loss guda ɗaya muna iya winning biyar, kun ga alhamdulillah. So wannan kenan. So ba wanda bai iya yin loss, an gane ko? Duk ƙwarewarka, duk iyawarka a crypto, wata rana sai ka yi loss. Ga Aliens Golf na ƙara sa mana yayi dipping. Ga wannan roster ɗin shi ma ya kai 200 and something. So a nan akwai ɗan bayani da na yi ma 'yan uwa kan cewa da yawa akwai masu tunanin idan token yayi ƙasa ya mutu, ba zai taɓa tashi ba. Wannan token ɗin gashi nan 7 months ago 1K ya koma fa. Kawai ranar muna zaune sai muka gan shi a 20K. Ko $1 ka sa ta zama 20. Ga Trump mun shige shi a 11K. So gashi nan ya zo ya bamu 20 something K. Kun ga ya mana gurin 180% alhamdulillah. So ga wannan Peter mun shige shi 160. Ga wannan mun shige shi Dick Gust, mun shige shi 20K, cikin abin da bai wuce minti 10 ba ya zo ya kai kusan 180K. Wurin 18x, okay, 9x ya mana 9x cikin lokaci kaɗan. So alhamdulillah. Ga wannan token ɗin shi kuma mai suna Drive, mun shige shi 25K. Ga wannan a Optimize Elon, shi kuma mun shige shi 46K. So wannan da muka shiga a 25 ga shi 50K. Optimize Elon 40K ya kai 110. So ga wannan ya kai 70 something. So duka dai sun yi alkhairi sosai, sun ba da alkhairi. Ga Peter ya kai 300 and something. So gaskiya alhamdulillah muna winning daidai gwargwadon hali, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Ga wannan mun shige shi 19K. I think gashi ya zo ya kai 55K. So a hankali a hankali ake winning. Ga wannan 11K nan ya zo ya bamu 15K, na ce 50%. So ga wannan mun shige shi 200 and something K. Ya sunan shi Chuck Norris. Gashi ya zo ya kai 400 and something K, which is 100% alhamdulillah. So ga Solana mun shige shi 80 something K, wanda presently bari in duba, ina ga ba wai asalin Solana ba fa, yauwa. Ina ma token ɗin yake? Okay, bari in yi amfani da wannan ɗin shi. Contract address, ma'ana CA ɗin shi, an gane ko? So bari muyi amfani da CA ɗin shi don mu buɗe, gashi yana 70 something. So dama long trade ne, za mu jira kayan mu ya bamu alkhairi mu saida. So ga wannan Everything to Win mun shige shi 86K. Gashi nan ya zo 140, nan ya zo 170, nan ya zo 200 and something, which is 3x. So alhamdulillah, kun ga mun yi winning gurin guda 15. Mun yi loss guda ɗaya, mun yi pending guda uku. So muna jira. So ga wannan B ɗin mun shige shi 19K, ya zo ya kai nawa? Okay. So ga wannan shi ma Na ce a siya, ya dawo 2K. So shi yana nan a 2K ɗin shi bai tashi ba. Ga wannan shi B ɗin ya kai 30 something K, which is 50%. So ga wannan Sputnik ɗin na wanda yake wani sa shi da safe. Gashi ya zo ya kai, mun sa shi 78, ya zo ya kai 142, which is 100%, alhamdulillah. So ga wannan shi kuma Optimize, mun sa shi a 700 something, na ce a jira zai iya faɗi saboda an yi fake irin shi. So bayan ya wannan, so ga fake ɗin irin shi lokacin ya zo ya yi rugging ya dawo 2K, wanda yake sai da ya kai 400K, amma I know definitely zai rugging saboda bundle ta ya zo da shi da yawa. So ga namu ya zo ya kai 900 and something. So alhamdulillah, kar ku ji mu shiru, muna VIP muna aiki. So ba wai mun koma mun yi bacci ba ne 'yan uwa. So har kullum in za ka yi sana'a ba a son ka sawa yau, an gane ko? Da abin da aka ce ma ga abu na kuɗi, ga abu na kyauta, kai ka san wanda za ka biya kuɗinka ka tsaya ka yi zai fi armashi. So abu na ƙarshe da nake so in ba ma traders 'yan uwana shawari, a duk inda kake, either ka shiga VIP na, either ba ka shiga ba, either kana VIP na wani, either free signal kake samu. Kamar yadda nake faɗa, ka sani holding token su suke sa mutum ya samu kuɗi na gaske. Trade token da ake yi kawai na scalping ana samun ɗan kuɗi ne na kashewa da na yau da gobe. Amma gaskiyar magana, idan Allah ya taimake ka kai holding token masu kyau ɗaya, biyu, uku, duk ranar da ta tashi fashe maka shine za ka ga ka fita da 20x, 50x, 100x har sama da haka. I think a shekaran jiya ne ko yaushe ko a Telegram channel ɗinmu akwai wani token da na sa kamar wasa, I think da asuba ne. So token ɗin nan ina ga sai da ya kai mana 60x. Ina group ɗin namu yake? So bari in nuna mana. Bari in nuna mana token ɗin nan sai da ya kai mana 60x. Ok, ga token ɗin nan na sa shi a 100K, amma token ɗin nan sai da ya taɓa 6 million. Kun gani? Sai da ya 60x, 6000% kamar yadda kuke gani. 6000% token ɗin nan ya kai. Kun gani? So wannan kenan. A crypto kullum ana so ka dinga bibiya kuma kana ƙara neman ilimi. Sannan kana addu'a Allah ya bamu sa'a, Allah ya mana jagora. So wannan kenan. So duk VIP ɗin da kake, at least ka dinga samun ɗan token da za ka dinga holding ɗaya biyu, ɗaya biyu, kuma a yi haƙuri. A shawarce ku samu wallet daban wanda za ku dinga holding token, wanda ba ma sai kun dinga ganin su ba sai idan kasuwa ta tashi sosai sun ba da alkhairi. Saboda wani lokaci sai mutum yana token sai ya je sai ya saida sai ya sayi wani abu. So yana holding, ba a son haka. So wannan kenan. Allah ya bamu sa'a, Allah ya mana jagora, Allah ya ci gaba da dafa mana, ya ci gaba da bamu nasara, da fatan za a yi shagulgulan sallah cikin ƙoshin lafiya. So wanda yake da dama zai iya joining VIP ɗinmu, har yanzu muna cikin March, wanda yake na ce I have payment 10K. Idan mun shiga April, so za mu ƙara asalin renewing class ɗinmu. So duk wata ne, monthly subscription ne. So duk wata za mu dinga tafiya da mutanen da suka yi believing kuma suka yi amanna. So Allah ya bamu sa'a. Kullum Allah ne yake mana, ba mu ba, ba mu iya ba, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi. So ina muku fatan alkhairi da fatan za a sha shagulgulan sallah lafiya. Sai an kawo min barka da sallah na, ko in ce goron sallah na, ko in zo in ansa har gida. Wassalamu alaikum.